Takaici gunsu mata, halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Tarai namiji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne yake sa takaici gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Gaskiya ne ƙawata, amma dai ya kamata ki shiga wannan musabakar da za a yi. Dan na san wallahi sai kin yi nasara.
Haka ne ƙawata, kuma in Allah ya yarda zan shiga. Amma ni kin san menene? So nake yi na shiga kujerar izifi 60 nake so na hau.
Kai ƙawata, Allah ya samu a danshin ku.
Kai ƙawata, kin cika zolaya. Duk fa abin da nake yi fa ke ma fa kina yin shi.
Maryam.
Eh mana, duk nasarar da nake samu ke ma kina samun ta.
Kai ƙawata, gaskiya ke ba ƙaramar baiwa ne Allah ya miki ba. Gaskiya.
Haka ne dama an ce kar ka hangi wanda ya fi ka, ka hangi wanda ka fi, sai rayuwarka tafi tafiya a daidai.
Ƙawa fa kina da babbar sa'a a rayuwa. Kuma mu ma to Allah dai ya samu ma mu shiga irin wannan irin tsarin nan naki.
To shikenan, yanzu mu ƙarasa gida, kin ga yamma tana ƙarewa.
Wato su abubuwa haka suke zuwa kuma haka suke wucewa.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Zahra, lafiya lau, lafiya ƙalau. Ya makaranta? To Allah taimaka, Allah taimaka.
Wai ya aka yi ne?
Wallahi yadda muka tsaya ne shi yasa.
Yau hadda kuke yi yanzu? To a mai da hankali.
To Allah taimaka, Allah taimaka. Wato Alhaji, ina yaba da tarbiyyar yarinya wajen ka. Wallahi wallahi Alhaji, ba kowane iyaye ne su dace ya tarbiyya ba kamar haka ba. Ga karatun Qur'anin an samu, ga karatun boko, ga alhamdulillah. Kuma ga tarbiyya. In ka ganta a wajen makaranta za ta je, ba ka taɓa ganta ta yawa banza ba. Ai ko alhamdulillah, sai a gode Allah. Da haka iyaye suke, ba za a samu ɓata gari a cikin yara.
Ai baka sani ba.
Eh.
Ai ita dama tarbiyya dole wajibi ne. Ai duk wanda Allah ya ba wa ɗa ko ƴa ko ƴaƴa, to wajibinsa ne ya tarbi, saboda sai Allah ya tambaye ka.
Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya haka yake wallahi, haka yake wallahi.
To dolen ka ne ka miƙe tsaye ka zage, ka ga cewa ka yi iya abin da kake iya yi wajen tarbiyyarsu, sannan kuma ka kula da karatunsu.
Insha Allah. Dora shi a hanya ta gari. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Alhamdulillah.
Yanzu dai ka ganta ga ta nan wurin ta sauke Ƙur'ani. To amma yanzu an koma kuma ana hadda ya zauna.
Alhamdulillah. Kuma ɓangaren boko ma an ce hatta NCE. Alhamdulillah. Bahaushe ya ce ɗaya tamkar da dubu. Gaskiya ne, ɗaya tamkar da dubu. Kuma dama an ce tarbiyyar da gida take farawa.
Gaskiya ne wannan.
Inda Bature yake cewa tarbiyyar da gida take farawa, ko haka ne.
Gaskiya ne.
Duk ɗan da ka gana tarbiyya to daga gurin iyayensa ne.
Wannan haka ne dama ai in ka ga ai dama ba wani kangararre sai bararre.
Gaskiya ne, haka yake.
Eh, ba gagararre sai bararre.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Gaskiya alhamdulillah.
Allah shi kyauta.
Ubangiji.
Lafiya ko na ga ka shigo?
Bawan Allah ne na gani a ƙofar gida. Ya ce a zo a mai sallama da Zara'u.
Zara'u? To, za a gaya mata. Eh, a ce tana zuwa.
To ranki dai.
Malam Tanimu, da Allah fulawoyin nan a ɗan rarrage musu tsawo.
Ranki dai. To na za a samu almakashi sai a ɗan yayyake a gyara sai a share a kwashe. To madalla.
Mai kin shigo?
Ni ce Zara'u, wurinki na zo. Kin yi baƙo, kuma na gaya masa kina zuwa.
Umma kira kuma. Ai ni ban yi da kowa zai zo wajena ba. Don haka gaskiya a koma a ce mishi ya yi haƙuri.
Ya kamata ki nutsu, ki san kin girma, kuma ki gode ma Allah saboda bai rage ki da komai ba. Ya kamata yanzu ki fitar da wanda ke so domin a yi magana aurenku. Ba na so kina fito na fito da watsi da maganar.
Umma, aure lokaci ne, idan lokaci ya yi zan yi.
Ki mun shiru, ki tashi ki je kawai.
Kai nake sauraro, ka yi bayanin abin da ya kawo ka.
Ni dai sunana Salim, kuma abin da ya kawo ni wajenki shine soyayya. Na yaba ne da irin tarbiyyarki. Hakan ne ma yasa zuciyata na ji ta kwaɗaici da son kasancewa tare da ke. Kuma ina fatan ba makara ba.
Na ji dukkan bayananka kuma na gode, amma ina so ka bani lokaci na yi tunani tukunna.
To, wannan ba wani damuwa ba ne. Yanzu kamar yaushe kenan zan iya dawowa?
Kamar nan da wata 2.
Wata 2 kuma?
Baka ji ba ne?
Ah, na ji. Allah shi kai mu lafiya.
To, na gode, sai an jima.
To shi kenan, sai an jima. A gaishe da su inna.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke.
Ina yini ya Sayyidi?
Malama Maryam, ya gajiya? Ya gida?
Ni ke tafa da kai. Lafiya dai ya Sayyidi, ko dai na maka laifi ne?
Ko ɗaya wallahi. Wato Maryam, akwai magana da nake so mu tattauna da ke.
Magana kuma? Wace irin magana ce wannan?
Wato Maryam, a gaskiya na yi matuƙar kamuwa da son ƙawarki, wato Zara'u. So wannan dalilin ya sa na ce to bari in ga ta yadda zan ɓullo ma lamarin. So cikin Allah da ikonsa kuma sai na yi dogon nazari akan cewa to bari in same ki mu shawarta mu ji ta ya za mu ɓullo ma lamarin.
Kar ka damu ya Sayyidi. Insha Allahu zan isar da sakonka a wajenta. Duk da dai ƙawata ba ta soyayya, duk wanda ya fito mata ya ce yana son ta sai ta nuna ba ta son shi. Amma zan gwada sa'arka a wajenta. Kai dai ka yi addu'a. Allah ya sa mu cimma burinmu.
To amma alhamdulillah. Gaskiya na gode Maryam. Insha Allah sai kin ji ni zan koma.
Ok, na gode. Ka gaida gida.
Yawwa, to a gaida gida. Insha Allah. Yawwa.
Ba wai ni na shirya ba, ya Sayyidi yana ƙaunar ki. Ke fa kika ce min, ke fa kina son ki auri namiji wanda yake da ilimin addini, kuma yana da tarbiyya.
Ba wai ni na shirya ba, Ya Sayyadi yana ƙaunar ki.
Sai na ga duk wannan abin da kike nema, ya Sayyidi yana da shi.
Ke fa kika ce min ke fa kina son ki auri namiji wanda yake da ilimin addini kuma yana da tarbiyya.
Kin ga sai ki gode wa Allah, Allah ya baki abin da zuciyarki take muradi.
Sai na ga duk wannan abin da kike nema ya Sayyadi yana da shi.
Ba ki ƙarya ba. Ya Sayyadi ya cancanta a so shi, domin kuwa yana da nagartar da za a so shi.
Kin ga sai ki gode wa Allah, Allah ya baki abin da zuciyarki take muradi.
Amma ni yanzu akwai abin da na sa a gabana.
Ba ki ƙarya ba.
Ya Sayyadi ya cancanta domin kuwa yana da nagartar
Don haka ina so ki koma ki je ki ba shi haƙuri.
Ban gane in je in bashi haƙuri ba.
tarbiyya. Amma ni yanzu aka Musa a gabana.
Haba Zara'u, gaskiya abin da kike yi wallahi ba daidai ba ne.
Don haka koma ki je ki ba shi haƙuri.
A wajenki ne ba daidai ba, amma ni a wajena daidai ne.
Ban gane in je in bashi haƙuri ba. Haba Zara'u, gaskiya abin da kike yi wallahi ba daidai ba ne.
A wajenki ne ba daidai ba, amma ni a wajena daidai ne.
Wannan shi ne gaskiyar nufi.
Assalamu alaikum.
Maryam ce, ina gajiya? Lafiya lau, sannu ya gida. Sannu da zuwa. Tana nan. Sannu da zuwa.
A'a, Maryam.
Zara'u.
Allah na.
Ina yini?
Ina wannan mai ina gajiya gida.
Ƙawata, yau lafiya baki je makaranta ba? Siya sayyadi da ɗalibai makaranta duk suna ta tambaye ki. Gaskiya ni ma ban ji daɗi da baki je makaranta ba.
To ai kin ji irinta. Abin da ya hana ni zuwa makaranta kenan. Na zauna a gidan ma ban tsira ba sai ya tambaye ni ina da na je makarantar kuma.
Bari in tashi in je in ɗan yi wani aiki.
Zara'u, kar ki ce min abin da ya sayyadi ya faɗa miki shi yasa baki je makaranta ba. Ke wai wace irin mace ce da ba kya sa yi miki magana aure? Zara'u, anya ke ba aljani ya aure ki ba?
Kin ga ƙawata, yanzu tashi zaki mu shiga daga ciki ma ƙarasa duk maganar da za mu yi saboda bana son Umma ta ji abin da muke tattaunawa da ke.
Gaskiya Allah ya shirye ki. Gaskiya.
Mu je.
Sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so.
Alhaji, gaskiya ban gane ma wannan yarinya ba. A ce ba ta da abokin gaba sai aure? Gaskiya ya kamata mu ɗauki mataki akan wannan yarinya.
Hajiya, Zara'u lafiya ta kalau, babu abin da ya same ta. Shi aure lokaci gare shi. Idan lokacin aurenta ya yi, yadda aka ɗaura kowace ‘ya aure aka kai ta ɗakin mijinta, to ita ma haka za a ɗaura mata aure a kai ta ɗakin mijinta. Wannan shi ne.
Yanzu Alhaji haka zaka ce kai ma? Gaskiya haka ba zai yiwu ba. Dole ne a ɗauki mataki gaskiya kan wannan abu. A ce yarinya ba ta da abokin gaba sai aure? Haba Alhaji.
Hajiya ke ne. Da ki damu kanki akan abin da bai taka kara. Ni to wannan ma ishe ni kallo. Ai komai saurin ka ne sai ka jira Allah. Lokaci ne.
To masha Allah, eh, insha Allah da sun zo zan kawo. Daman so nake in gama ɗaukar sunayensu da in miƙa mai wannan shi rajistar. Insha Allah zan wakanar da komai. Eh, masha Allah, masha Allah. Nagode. Yawwa. Ah, Malama Maryam, ya gajiya? Ya hidindimu, ya karatu? To sannu sannu.
Ya sayyadi, yau makaranta na yi ƙoƙari ko?
Maryam kenan, ai kuna ƙoƙari kullum, gaskiya kina ƙoƙari sosai kuwa. Sosai, sai dai a ƙara kawai.
Ni fa na san me za ka faɗa.
A ke san wato ba zan ce ba a ƙoƙari ba. Kin fahimci ni ko? Amma a bisa tambayar nan na san da Zara'u na nan da za ta bani wannan amsa. To amma hakan ma ba komai ba ne, ba wai ina ƙoƙarin haɗa ki da Zara'u ba ne. Kin fahimci ni ko? A'a, sai dan ke ma ki ƙara himma, ku ƙara ƙwazo. Kin fahimci ni ko? Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya ƙara mu. Kin ji ko?
Amin amin, ba komai ai, Zara'u ai ƙawata ce.
Yawwa, to masha Allah, a ƙara ƙoƙari a ba da himma.
Na gode. Sai an jima.
Yawwa, to to a gaida gida. Yawwa.
Zara'u, na san za ki mamakin gani na a gidanku a daidai wannan lokacin.
Gaskiya ne, na yi mamaki, domin kuwa ban taɓa ganin ka ba.
Haka ne. Ni kuwa kin ga wannan ba shine karo na farko da na taɓa ganin ki ba. Na gan ki a wurare da dama, ki ne dai Allah bai baki ikon gani na ba. Kuma Duk namijin da kika ga ya zo gidanku a irin wannan lokacin ya tura a yi magana da ke, to na tabbata bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Ya kamata a ce kuma kin fahimce ni.
Gaskiya ban fahimce ka ba.
Na kenan. Na san kin fahimce ni, sai dai kunya irin taku ta mata yasa kika nuna rashin fahimta a cikin al'amarin. Wato gaskiya Zara'u, maganar gaskiya, tun ranar da na so maganinki na ji gaskiya ƙaunar ki ya shiga cikin zuciyata ƙwarai da gaske. Na ji ina son ki, idan da son samu ne a ce mun kulla alaƙa irin ta auratayya tsakanina da ke idan Allah ya sa mun fahimci juna.
To shi kenan. Na ji kuma na amince. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin, amin, amin. Gaskiya na ji daɗi da irin amsar da fito daga bakinki. Sannan kuma na yi farin ciki da irin yanayin yadda kika karɓe ni hannu bibbiyu ba tare da nuna tsangwama ko kuma rashin sani ba.
Ai duk wanda kaga ya kyamaci mutum ko ya tsangwame shi bai san darajar ɗan adam ba, amma in ya sani ba zai taɓa kyamatar shi ba.
Allah sarki Zara'u. Gaskiya na ji daɗi sosai. Na gode ƙwarai da gaske.
Na ji daɗi kuma na gode.
Barka da zuwa.
Ka zo mai gyaran famfon na zo?
Eh, bai ƙara so bare tukuna.
Bari mu fakin sai ka je ka kira mun shi.
To ba komai. Barka da zuwa.
Ba Asabe. Ina zuwa haka da kaya niki-niki kamar wanda aka kora?
Wallahi na gaji da wulakanci da ake mun a gidan nan, wallahi gara in koma gida. Talauci ai ba hauka ba ne. Cin mutunci da ƙasƙanci bai banni ba.
Baba Asabe, haƙurin nan dai da kika saba dole shi za ki ci gaba da yi. Amma wai wani abin da kuma ya sake faruwa?
Wallahi.
Wallahi ya gida kwana biyu gaba ɗaya kin ɓuya. Zama ne aikin yawa sai a hankali. Ya gida? Lafiya ƙalau. Ni ban san za ki zo ba. Wallahi dama can ne bari in yi surprising ɗinki kawai sai dai ki gani.